To fa Nadiya ta shiga tsaka mai wuya duba da cewar tana ganin ta rabu da dukkanin wani tarin matsalolinta ko kuma fargaba, ashe da akwai sauran tarnaƙi, domin kuwa ita a tunaninta ta riga ta kashe Charity, dukkanin matsalolinta sun kau. Ashe ba ta san yanzu ne za ta fara fuskantar sababbin ƙalubale ba wanda ba ta taɓa tunanin ta inda za su ɓullo mata ba. Duba da cewar dukkanin abin da kake aikatawa dole da akwai wanda suka san sirrinka ko kuma mu ce suke kula da dukkanin al'amuranka, ko da a ce kuwa kai baka san suna kula da al'amuran naka ba. To irin haka ne ya faru a kan Nadiya, duba da cewar tana ganin ba ta da wani matsala, ta miƙe ƙafafuwanta a gidan mijinta, ta ci gaba da kitsa munanan abubuwa ko kuma mu ce munanan ƙudure-ƙudurenta wanda take so ta cimma a kan Mai Nasara. Sai dai mawuyacin abu ne hakan Nadiya ta cimma ruwa, duba da cewar tun kafin ta gama kitsa makircinta asirinta yana gab da tonuwa, domin kuwa akwai babban al'amari da yake shirin faruwa. Ku dai kawai ku kasance da mu domin jin yacce za ta kaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. To fa babban ƙalubale na shirin tunkarar Nadiya, kuma abin ban haushi ko mu ce abin takaici a gare ta shine wacce ta matuƙar sanin sirrinta, wato Nadiya, ita bata san komai a kanta ba, hasali ma ba ta da wani labari a kanta, amma sai dai kash, Nadiya ta makaro duba da cewar bata san komai a kan nata ba, ita kuma ta san komai a kanta. Hakan ne yasa ake ganin da akwai tarin turka-turka da kuma tarin tashin hankali da Nadiya za ta fuskanta, domin kuwa in har matar abokin Al'amin ta ci gaba da ƙwararawa mijinta gwiwa na ya je ya samu Al'amin wato Mai Nasara ya gaya mai irin haɗarin da matarsa take da shi. In har ta samu shawo kan mijin nata ya je ya samu Al'amin ɗin, to dukkanin shirin Nadiya zai rushe kuma asirinta zai tonu, za ta fuskanci tarin ƙalubale ko kuma mu ce za ta shiga tashin hankalin da ba ta taɓa tunanin za ta shiga ba, domin kuwa Al'amin ɗin shi a karan kansa ya fara saka ayar tambaya a kanta. Domin kuwa lokacin da daktansa ko kuma mu ce likitansa ya sanar da su labari mai daɗi na cewar sun samu zuri'a ko kuma tana ɗauke da juna biyu, ya yi mamakin irin yacca ya ga sauyi a tattare da ita, domin kuwa ba ta ji daɗin wannan labari ba. Hakan ne ya sa shi a karan kansa ya sha jinin jikinsa, amma a wannan lokacin bai kawo komai ba, sai zuwa nan gaba akwai yiwuwar idan har abokinsa ya zo ya gaya mai abin da matarsa ta ce ya sanar da shi dangane da matarsa na ba mutuniyar kirki ba ce ba, kuma za ta iya yin komai domin ta ga ta ga bayansa. Amma ba abu ba ne mai sauƙi Al'amin ɗin wato Mai Nasara ya yarda da wannan abin da abokin nasa zai gaya mai, duba da cewar yana matuƙar son matarsa wato Nadiya. Domin kuwa ko babu komai yanzu zai fara nuna mata tsantsan soyayya duba da cewar tana ɗauka da juna biyu wato cikinsa. Amma abin tambayar a nan shine ya aka yi ƙawar abokin Mai Nasara ta san Nadiya ba tare da Nadiya ta san ta ba ko kuma ta taɓa ganin ta ba? Wannan al'amari ya matuƙar bawa makallata shahararren shirin na Labarina mamaki, domin kuwa sun shiga ruɗani na cewar ya aka yi ƙawar abokin Mai Nasara ta san Nadiya duk da ita Nadiyar bata san ta ba, hasali ma bata taɓa ganin ta ba. Har take ikirarin cewar ta san Nadiya farin sani kuma za ta iya aikata komai domin ta samu kuɗi. Kuma ta ƙara da cewar ba abu ba ne mai sauƙi Nadiyar ta tuba ta koma ga Allah duba da irin farin sanin da ta yi mata.